Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na musamman. Kamar yadda dama tuni aka ta sanar da mai sauraro cewa insha Allahu a daidai wannan lokaci daga kuma wannan tasha tamu ta Express Radio za mu karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin zakaru na siyasar ƙasa da kuma arewacin ƙasar, wato jagoran Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda Gatan Funakaye, wanda alhamdulillah tuni yana cikin wannan zaure, kuma muna fatan shafe rabin sa'a kuna jin batutuwa da dama cikin abubuwa da suka shafi siyasar yankin arewacin Kano. Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda, a madadin hukumar wannan gida da kuma ɗimbin al'umma, muna maka lale marhaban da shigowa a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kwamanda dai baya buƙatar dogon sharhi ko tambihi a gabatarwa, domin ga dukkanin waɗanda ke bibiyar sha'ani na siyasar ƙasa da arewacin ƙasar, musamman kuma nan jihar Kano, an san Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda cikin tsayawa ya kuma kafe domin shaidawa al'umma abin da yake ganin shine mafi ala a siyasa ko kuma a cikin tafikas da al'umma, wato gwamnati kenan, wanda a wannan lokaci abubuwa sun gudana, an kuma zaɓi Sanata Barau sanatan arewacin Kano ya koma majalisar ƙasa, majalisa ta 10 kenan. Na tabbatar kwamanda da magoya bayansa suna wa Sanata Barau fatan ya zama wato shugaban majalisar dattawa kenan ta ƙasa, wanda a wannan lokaci ta yiwu akwai batutuwan da za a ji daga gare shi cikin ci gaban da ake samu a wancan ƙoƙari da ake na tabbatar da shi a wancan kujera. Amiru Inuwa Katako nake riƙe da akalar kwamanda, kuma ga ka ga al'ummar jihar Kano a wannan lokaci, da me za ka buɗe labulen shirin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da halayensa da sahabansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya, ina mana fatan alheri a cikin wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Ramadan. Allah, muna tawassali da sunayenka, muna tawassali da wannan wata mai daraja. Ya Ubangiji, ka tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da kwanciyar hankali da yalwar abinci da kuma haɗin kan Najeriya. Ya Ubangiji, muna tawassali da sunayenka a cikin wannan wata mai rahama. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka ba mai girma Sanata Barau Jibrin zama sanar president na Najeriya da yadda ka Allah muka roƙa a cikin wannan wata mai alfarma. Domin za ka ga cewa magana ta gaskiya, idan har gogewa ce da sanin manufa da sanin makamar aiki a majalisa, duk waɗanda suka tsaya takara babu wannan ikai Barau basira, babu wannan ikai shi jarumta, kuma babu wannan ikai shi kamanceceniya da tsarin doka na majalisa na dattijai zama watan shugaban majalisar dattijai irin mai girma Sanata Barau Jibrin. Hujjata shine duk abin da ƙa'idojin da majalisa ta Senate ta sa a cikin tsarin ta, constitution ɗinta, Barau ya cika su. Na farko, a same ka gogagge, a same ka mai ilimi, a same ka mai basira, a same ka mai ƙoƙari, a same ka haziki, a same ka kuma ka san majalisar cikinta dabanta. To duk waɗanda suka tsaya takarar babu irin mai girma Sanata Barau Jibrin. Ba don wani abu ba, za ka ga shi duk inda ka ɗauke shi ka sa shi, ya san majalisa, ya san wace ce majalisa, ya san dokokinta, ya san dukkan cikinta dabanta. Shi isa ina kiran masu girma sanatoci masu albarka su yi wa kansu kiyamar laili, da sababbin da suka zo da tsofaffin, babu mafita a gare ku sai Barau Jibrin. Ku sani ina majalisar tarayya ya ƙirƙiro wannan constituency project. Barau ne ya ƙirƙiro shi.
Ayyukan kaiwa mazaɓu.
Ayyukan kaiwa mazaɓu, Barau ne ya ƙirƙiro shi lokacin da yake majalisar tarayya. To kaga yanzu idan sanatoci suka sa i zama, da yardar Ubangiji i zama sanar president, to aikin da za a yi sai ya sake ƙirƙiro abin da yake duk sanatoci sai sun ji daɗin zamansa akan kujera. Kuma mu wannan kujera da muke nema a North West, kada a yi tsammani alfarma muke nema. A'a, ba alfarma ce ba, cancanta ce. Domin a mulkin shugaba Muhammadu Buhari babu wanda ya bada gudunmawar yawan ƙuri'a irin North West. Haka kuma a mulkin Ahmad Bola Tinubu babu wanda ya bada yawan ƙuri'a irin North West. To yanzu Shugaba Muhammadu Buhari ƙarshen mulkinsa ya zo. Duk da yawanmu da ƙuri'a da muke ba wa, state bakwai ne mu, kuma duk ƙuri'ar da take karya ƙashin bayan dukkan wani ɗan hamayya a North West ake samunta. To kaga dan haka, tunda yanzu ba mu da shugaban ƙasa, wajibi ne Senate president ya komo North West, domin nan tafi cancanta a ajiye shi. Don haka nace maka ba alfarma za a yi mana ba. Na farko, kar ka mance wancan karan shugaba Muhammadu Buhari, zaka ga aka ɗauko vice president a ƙasar Yaraba, aka ɗauko kuma speaker, saboda an san cewa sun ba da gudunmawa. A North East aka ɗauko Senate president, aka kuma ɗauko sakataren gwamnati, saboda sun ba da gudunmawa. To babu hujja a wannan karan mu da muka ba da gudunmawa a North West ya zama ba za a ba mu Senate president ba, a ɗauka a ba wasu mutane tsirari, wannan ma jama'iyyar ba yin ta suka yi ba. Mu muna ganin ba za mu yadda ba, kuma ba za mu amince ba. Shi yasa muna faɗa wa shugabannin jama'iyya, muna faɗa Abdullahi, shugaban jama'iyya, national chairman, kada isa kina dafe da ra'ayinmu, kada kuma ice ra'ayinsa zai ɗauka a ɗauki Senate president a kai shi wani ɓangare. Ba za mu yadda ba. Na farko, irin wannan ya faru, kasan tsarin mulkin Senate ya ba su izinin su zaɓi duk wanda suke so ba tare da watan barazana ko wani tsoratarwa daga uwa ko katsalandan daga uwar jama'iyya ba. Domin an yi haka, hakan bata cimma ruwa ba. In ka mance, in kar ka mance, a lokacin PDP aka ce uwar jama'iyya ta ce ga wacce take so ete, sannan kuma 'yan jama'iyya shugabanni suka ce Tambuwal suke so. Riga ma i canza ya shiga, kuma suka je suka zaɓi Tambuwal ita bata. To haka a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, gwamnati da uwar jama'iyya suna son Ahmad Lawan, amma daga ƙarshe su sanatoci suka ce ba sa son Ahmad Lawan, suna son Bukola Saraki ne. Ai kaga nan suna tunanin an zo za a yi zaɓe su mutanen gwamnati, ashe tunai sanatoci sun je sun sake canza wajen da za su yi zaɓe, suka je suka zaɓi Bukola Saraki, kuma zaɓen ya tabbata. Kaga kenan suna da ƙarfi da doka ta ba su cewa za su iya zaɓa duk wanda suke so. To ba ma so i zama a samu matsala har mu gane an samu matsala tsakanin uwar jama'iyya da mutanen North West. Abdullahi Adamu, ina zuwa tukunna. Abdullahi Adamu, muna ja masa kunne, muna ba shi shawara. Shugabannin jama'iyya kasi katsalandan, domin Bola Tinubu ya ce ba shi da ɗan takara. Don haka kuma ba za mu yarda a ƙirƙiri zoning ba, domin zoning ba siyasa ba ce. Ba yanda za a yi muna kallon a ɗauki 'yancinmu mu mutanen North West a ce wai za a ba wasu tsirarin mutane da ba su yi mu ba, ko wasu mutane a ƙirƙiro a ce su za a ba Senate president. Ba za mu yarda da wannan ba, domin jama'iyyar ba tasu ba ce. Jama'iyya tamu ce. Domin me isa nace tamu? Mu muke ba ta gudunmawa fiye da kowa mu North West. Shi yasa Barau ya cancanta, kuma Barau mutum ne mai bin doka da oda. Kuma zaka ga Barau a lokacin Bukola Saraki, budget sai ai wata 6, wata 8 ba a sa hannu ba, sai ƙarshen shekara za a sa hannu. Daga ƙarshen shekara ba abin da za a yi wa al'umma. Amma tun daga lokacin da i zama chairman na kwamiti na appropriation, za ka ga Barau watan kafin a ce lokacin da za a yi amfani da budget ɗin ya zo, tuni Barau ya tsefe shi, baya iya bacci, ya gyara shi, ya rage wata 2 ma tukunna za a fara amfani da budget ko wata 3, tuni Barau ya riga ya gyara shi da shi da 'yan kwamitinsa. A lokacin Barau shugaba Muhammadu Buhari ya samu wannan nasarar. Tun da i zama ciyaman, ya zama cewa an samu ingantaccen mutum mai basira, mai ilimi, kuma mutum da yake aiki awa 24. Kaga budget sai ya daidaita. Duk lokacin da aka ce sabuwar shekara ta shigo, tuni already budget an riga an gama shi a ƙarƙashin Barau ne, saboda ina chairman na appropriation. Kaga dan haka wannan kawai za ta sa sanatoci su zaɓi Barau. Wannan za ta sa sanatoci sun san Barau mai mutunci ne. Kuma yanzu alhamdulillah muna da goyon bayan sanatoci na North West gaba ɗaya. Don haka muna kiran sanatoci Na Najeriya gabaki ɗaya.
Goyon baya na zahiri.
Goyon baya na zahiri, ba na ƙarya ba. To ai kai ka san sanatocin nan inda suka, idan suka ce suna goyon bayan mutum, suna goyon bayan mutum. Amma kullum abin da muke jan kunne, kada a yi abin da ya faru a lokacin Bukola Saraki. Gwamnati ta zubar da mutuncinta, ta ce ga wannan take so, daga ƙarshe sanatoci su ga zaɓen wannan ya fi musu zama alheri. Kuma na tabbata babu sanatan da isan abin da yake, ko sabo ko tsoho, da zai aje Barau ya ɗauki wani sanata na daban, sanatan ma da kusan ana tunanin wasu abubuwa a kansa. Amma Barau wankakke ne, sannan kuma jarumi ne, ya san dokokin majalisa. Don haka ita majalisa a constitution ɗinta ta ce wajibi wannan za a ba shugaban majalisa sai ya zama ina da ilimi, sai ya zama ina da basira, sai ya san constitution, tsarin mulki na majalisar dattawa. Sannan sai ya zama jarumi, sai ya zama mai riƙon amana, sai ya zama ba mutum ne mai ƙabilanci ba, sai ya zama ba mutum ne mai nuna ɓangaranci ba. To wannan kuma duk a cikin waɗannan 'yan takarar babu wanda ya cancanta da wannan abin idan ba Barau ba. Barau babu ruwansa da ƙabilanci, babu ruwansa da ɓangaranci, aiki yake domin a kwamitinsa babu wanda babu a ciki, kuma kowa son barka yake tun da Barau ya zama ciyaman na appropriation committee Na kasafin kuɗi, al'umma suke jin daɗin mulki na Najeriya.
na kasafin kuɗi.
Sannan shugaba Muhammadu Buhari an ba shi dama yi aiki yadda ike so, ina da lokaci. Don haka aikin da aka ba Barau ciyaman na kasafin kuɗi ba ƙaramar jarumtaka ba ce. A nan ma kawai sanatoci ya kamata su sallama asmansa, duk wanda suke son su ga Najeriya ta ci gaba. Sannan a sake ƙirƙiro wani aiki na mazaɓu domin sanatoci su farantawa mutanen su rai. Barau na tabbata ina da wannan basira, ina da wannan gogewa, ina da wannan ilimin, duk basirar da ake so da ilimi da jajircewa wacce kusan ita ake buƙata sanata zama ya goge da irin wannan. Barau duk ina da wannan. Barau ya haɗa waɗannan. Shi isa Barau na kowa ne. Barau mai haƙuri ne, Barau mai juriya ne, Barau baya nuna ƙabilanci, wala na yare, wala na addini, wala na ɓangaranci, saboda aiki ne ya haɗa su. Kuma mutane suna cewa wai ai dan me za a yi musulun musulun? A ba za a yi musulun musulun ba. Lokacin David Mark ai shi Kirista ne, sannan mataimakinsa Ekweremadu Kirista ne, sannan lokacin Ete Kirista ce. Me aka ce? Don haka aikin majalisa babu ruwansa da wani magana addini, babu ruwansa a cikin constitution ɗin babu. Don haka kada mutane su kawo surutun wofi su ringa wani wai musulun musulun irin waɗannan. Yau gashi kiristocin da suke mutane masu hankali, masu hazaƙa, sun san sauran 'yan uwansu da ba su da hangen nesa sun jefa su a cikin halin watan ƙabilanci, watan na addini da na ɓangaranci. To kuma mu ba ma son wannan, shi isa muka ce ya cancanta Barau a zaɓe shi.
To amma kwamanda, ka ce Sanata Bola Tinubu, shugaban ƙasa mai jiran gado, ba shi da ɗan takarar shugaban majalisar dattawa. Ka ce ya bari a buɗe kowa a zaɓi wanda ya cancanta a zaɓa. Amma a gogewarka ta siyasa, anya Bola Tinubu zai bar wannan kujera ba shi da wanda yake so ya zauna a kanta?
To koma dai menene shi ya faɗa, ba kwamanda ne ya faɗa ba. A ranar da suka yi taro a Bila tare da sanatoci da aka zaɓa da 'yan majalisar tarayya, ya ce ba shi da ɗan takara. Kuma ko ya a'a, ni abin da yasa zan yarda Tinubu mai hangen nesa ne, mai tunani ne.
Kuma
Kada ya ce ga wannan ike so sanatoci su buɗa masa ƙasa a ido kamar lokacin da aka yi na Bukola Saraki. Gwamnati ta ce ga wannan take so, Ahmad Lawan, su kuma suka ce ba za su zaɓa ba. Kuma daga ƙarshe gwamnatin ta faɗi ba nauyi. Kuma abin da sanatocin suke so shi aka yi, domin tsarin mulki ya ba su dama. Shi yasa nake ba Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyya, shawara da sauran shugabanni da sauran elders da masu faɗa a cikin APC, kar ku karambani ku shiga harkar da ba taku ba.
To yanzu sanatoci Barau suke so misali.
Harkar majalisa. Sanatoci suna son Barau saboda sun san waye Barau. Sanatoci tun ranar ma da aka ba su satifiket na cewa sun ci zaɓe, A Hilton suka ce suna goyon bayansa, sanatoci na North West gaba ɗaya na APC suka ce suna goyon bayansa. Idan zaɓe za a yi, mu babu haufi, gobe ma a fito a yi zaɓe. Na tabbata sanatoci ba za su bar Barau su ɗebi wani sanata ɗan ƙaƙa na kayi ba, ba za ta yiwu ba. Shi yasa kaga cewa kullum mu abin da muka yarda da shi, mutum tsarin mulki abin da ibaka, to ka bar mutane su tafi da al'amuransu akan wannan. Idan ka ce za ka ƙirƙiro fin ƙarfi ko kama karya, yanda gwamnatin tarayya da mukarrabanta da shugabannin jam'iyya suka ji kunya a lokacin shugaban sanar president Bukola Saraki, shi kuma Ahmad Lawan suke so, suka ce ba sa son Ahmad Lawan, Bukola Saraki suke so.
Bukola Saraki.
To wannan ma idan suka ce za su yi karambani ko su ce za su yi zoning, haka za ta faru. Babu wani maganar zoning, ba wanda zai kirkiro mana zoning. Ba yanda za a yi mu da muka ba da gudunmawa fiye da kowa North West, a ɗauki wasu tsirari da ba su yi jama'iyyar ba ma, gaba ɗayansu ma ba su da ra'ayin jama'iyyar, wata jama'iyya suka yi irin tasu wacce suke ganin ita ce tafi musu ta ƙabilanci, a zuwa ce za a ɗauki sanar president a kai can, ba za mu yadda ba.
Don aka ba su, ba ƙara muku farin jini aka yi ba.
Babu wani magana farin jini. Yanzu abin da ake, duk mai rinjaye shi ake ba babban mukami. Ai North West ai ta wuce wani. Yau idan Buhari ya sauka, shikenan sai a ban mu tasa a North West? Ai dole ne a ba mu mai matsayi na uku, saboda gudunmuwar da muke bayarwa a siyasa. Mun ba da gudunmuwa a lokacin Buhari, to amma wannan lokaci tunda ina shugaban ƙasa ne, kaga ko ina sai a kai wannan mukami. Amma yanzu zai sauka nan da wata 2, ba yanda za a yi a ce an bar mu babu mukamin sanar president a North West. Don haka sanatocin North West, ina ba ku shawara, sannan sanatocin Arewa, ina ba ku shawara, kada ku yadda wannan ni'imar ta huce ku, domin babu wanda za ta amfana irin mu Arewa. Sannan ku da aka zaɓa sanatoci za ta amfane ku, domin na san Barau zai kula da koke-koken ku. Barau zai kirkiro abubuwan da za ku ringa daɗaɗa mutanen ku. In zaɓe ya zo ba sai kun wahala ba. Allah Ubangiji ya sake ba ku nasara a dukkan mazaɓunku. To wajibi ne ku tsaya kai da fata, Barau kuke so. Kada wani mutum ya juya ku. Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasar gobe da yake jiran gado, ya faɗa duniya ya ce ba shi da ɗan takara. To don haka kada wani yi muku karambani. Sanatocin Arewa, ku fito ku mara wa Barau baya. In kuka mara Barau baya, wallahi kun taimaki kanku da kanku.
Kwamanda, kaga alamar akwai wanda yake ƙoƙarin yin kaka gida ne a wannan sha'ani na zaɓen.
Babu abin da yasa, ai ka san aka ce duk mumini ba a cizon sa sau biyu a rami ɗaya.
Na ji kana ta jan kunnen jam'iyya ta ƙasa.
Ai jama'iyyar, abin da yasa kunyar da ta ji lokacin Bukola Saraki shine ba na so ta ji kunya a lokacin Ahmad Bola Tinubu. Ta ce wani ga wanda take so, ko ta ce za ta yi mana zoning, ba za mu yarda da shi ba. Domin mu ne 'yan siyasa da muka bi kowa 'yan siyasa a ƙasar nan, mu North West. Yanzu shugaban ƙasa zai tafi, shikenan sai a bar mu mun zama huhun ma'ahu. Gudunmuwar da muka bayar, muka fi kowa gudunmuwa, ba dan ɓangaren mu North West ba, da Ahmad Bola Tinubu bai ci zaɓe ba. Kuma yanzu a ce za a bar mu babu sanar president, ba za mu yarda da wannan ba. Muna so mu faɗa uwar jam'iyya, muna so mu faɗa wa mai girma shugaban ƙasa mai jiran gado Ahmad Bola Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima, muna ba ku shawara, ba za mu yadda a bar mu North West babu sanar president ba, ba zai yiwu ba. Domin an ce ko ina a duniya in ana yin siyasa, waɗanda suka fi ba da gudunmawa ba a barin su haka su taɓe. To don haka ba za mu yadda mu taɓe ba. Ka gani, ba yanda za a yi, dole ne mu nemo wa kanmu mu fita. Manufar ita ce sanatocin Arewa gaba ɗaya ku tashi ku mara Barau baya. Ba za mu yadda a ɗau sanata a kai wani ɓangaren da ba su zaɓi ma jam'iyyar APC ɗin ba. Ba za mu yadda da wannan ba, kuma ba za mu yadda da zoning ba. A fito a yi zaɓe, sanatoci su zaɓi wanda suke so, mun yadda. Amma a ce wai zoning, an je kai, an je an kai can, an kai can, wallahi ba za mu yadda ba. Wannan muna faɗa uwar jam'iyya, muna faɗa wa shugabanni masu jiran gado, mai girma Ahmad Bola Tinubu da kuma mai girma mataimakinsa Kashim Shettima. Ba za mu yadda North West a ban mu tasa ba, ba za ta yiwu ba.
Da faɗi kuma.
Wa?
Gwamnati tana da faɗi ko da
Ka ga, don Allah karka kawo magana. Ana magana sanar president ne, ba ana magana mukaman gwamnati ba. Ana magana a ba mutane damar su, sanatoci su zo su zaɓi wanda suke so. Ai bai mu magana mukami ba.
Mun yi magana abin da ya zama wajibi ne, kuma ba alfarma za a yi mana ba. Mu North West cancanta ce, aikin da muka yi da ƙoƙarinmu da kuma basirar ɗan takararmu da ƙwazonsa da duka gaba ɗaya waɗanda suka fito, babu wannan isan majalisa. Zuwan fa na uku kenan, kuma ka sani yayi majalisar tarayya, zuwansa na huɗu ina da gogewa. Kuma dama a cikin constitution ɗin sai ya zama ka zama kana da gogewa, ka san kan aikin, kana da basira, sannan jarumi ne kai, sannan kuma baka nuna ƙabilanci ta kowane ɓangare, ko ta addini ko ta ƙabila ko ta ɓangaranci, shine i cancanta. To duk Barau ya cika wannan ƙa'idojin, don haka babu wannan i cancanta i tsaya a mai da shi Senate President idan ba Barau ba. Don haka yanzu ƙalubale ya rage naku ku sanatocin Arewa. Idan kuna so ku mallaki dukkan al'amuran ku to na maina, to wajibi ku sa Barau a gaba. Barau zai kyauta muku, zai kirkiro, domin mutum ne mai basira, zai kirkiro abin da nan gaba zai zama muku alheri ku sanatoci.
To kwamanda, mun cinye lokacin, minti 30 ce. Ina saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona ba ga al'ummar jihar Kano ba ne, saƙona ga mutanen Arewa ne sanatoci. Saƙona ga sanatoci na North West, saƙona da sanatoci na arewacin Najeriya, su fito su mara Barau baya. Ya cancanta. Mutum ne ba shi da girman kai, mai basira ne, mai ƙoƙari ne, kuma duk dokoki na constitution da yake tsarin majalisar dattijai ya cika ta. Ya zama mutum ne mai hazaƙa, ya zama mutum ne jarumi, ya zama mutum ne mai bin doka sau da ƙafa. Barau duk ya cika wannan ƙa'idojin na majalisar dattijai. Shi isa sanatoci na Arewa, ku fito ku marawa Barau baya. Idan kuka mara Barau baya, kun marawa kanku. Sannan mu kuma North West muna faɗa wa shugabannin jama'iyyu da shugabannin da aka zaɓa, mu fa ba alfarma za a yi mana ba zaɓen Barau. Cancanta ce, domin mun cancanta. Don haka babu wani mahaluki da zai kawo mana wani ƙaule da ba'adi na cewa Barau bai cancanta ba. Kuma kowaye shi za mu ja da shi. Shi yasa nake da jan kunnen shugabanni, kada su yi abin kunya irin lokacin da aka yi a lokacin Bola, a lokacin
Buhari.
Buhari. Kuka yi taking side ga abin da kuke so, sanatoci suka ce ba ma son wannan kuke so din, wannan muke so shine Bukola Saraki. Haka aka yi, su suna nan sun je sun tara mutane waya yi zaɓe, tuna ashe Bukola Saraki tuna an je an yi zaɓe kuma ita bata ba inda suka tsaya, mutuncinsu kuma izube. To ba ma son a gwamnatin Ahmad Bola Tinubu a samu wannan, domin gwamnati ce mai tsari, gwamnati ce mai mutunci wacce take girmama demokuraɗiyya tun daga kan mai girma shugaban ƙasarmu mai jiran gado har ya zuwa mataimakinsa. Don haka sanatoci muke kira a fito ku yi Barau. Tsarin mulki ya ba ku dama, kar ku ji tsoron kowa, domin zai fito muku da tsarin da nan gaba zaɓe ba zai muku wahalar ci ba. Daga ƙarshe ina wa sanatocin Najeriya fatan alheri, ina wa Najeriya fatan alheri da ku fito ku mara wa Sanata Barau Jibrin a kujerar da ike nema ta shugaban majalisar watan sanatoci. Don Allah Ubangiji ya tabbatar da shi Senate President, watan shugaban majalisar dattijai. Muna wa kanmu fatan alheri, muna wa kuma ku sanatoci fatan alheri. Assalamu alaikum, nagode.
Masauraro, tsawon sa'a guda kenan jagoran Arewa Media Group. Masauraro, tsawon rabin sa'a guda kenan jagoran ƙungiyar Arewa Media Group Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda Gatan Funakaye yana sukuwa da zamiya a wannan lokaci a kuma cikin waɗancan batutuwa da kuka saurara. Lokaci ya tike kuma muna fatan janye labulen shirin a wannan gaba. Don haka a madadin hukumar wannan gida da kuma ɗimbin al'umma, Kwamanda, muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.